Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Gionee security ba tare da kaje gurin mai kwamfuta ba. Gionee 5001X, yadda ake cire mata security ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ka biya don a cire maka security ba. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa ciki.
To, duk wata waya dai da kake so za ka cire mata security ta hanyar yi mata hard reset, da farko za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. To, bayan wayar ta mutu, za ka danne volume power ɗinta, makunninta na kunna da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To, tana kawo fuska kamar haka, sai ka saki makunnin nata ka danne power ɗinta, volume ɗinta na ƙaro ƙara. To, tana kawo ka zuwa kan wannan fuskar, za ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset. Tana zuwa kan wipe data factory reset, sai ka taɓa makunninta ka shiga. Sai ka sake amfani da volume ɗinta na rage ƙara ka janyo ta zuwa kan yes delete all user data ɗin nan. Kana zuwa kan ne ka sake taɓa makunninta ka shiga. To, ga nan tana wiping data formatting data. To, tana sake dawo da kai zuwa kan wannan fuskar, gashi nan tana kan reboot system now. To, sai ka taɓa makunninta kawai ka shiga. To, sai ka jira ta. Yanzu za ta kashe kanta, za kuma ta kunna kanta. Za ta yi searching na ɗan wani lokaci, sai ka jira ta har ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. Kar ka zaci ko ta lalace ne ko ta samu wata matsalar daban. Kamar yadda kake ji, gashi nan ta kashe kanta kuma gashi nan ta kunna kanta. To, yanzu za ta yi searching na ɗan wani lokaci, wata takan yi minti 3, wata kuma takan yi ma har minti 5. Sai ka jira ta ta kawo mu har ta kawo mu zuwa fuskar ta gaba. To, bayan ka yi wa wayarka hard reset bypass, ta kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi na gaba yanzu saura yadda za ka bi domin ka ga ka da ita zuwa fuskar ta ta asali, ka cire mata security gabaki ɗaya. To, gashi nan mu dai tana kan yaren English United States, to da shi muke so za mu yi amfani. Kai idan ba da shi kake so za ka yi amfani ba, ga yarurruka na iri daban-daban, sai ka zaɓi yaren da kake so. Bayan ka zaɓi yaren da kake so, sai ka taɓa next ɗin nan. Tana kawo ka nan, sai ka taɓa skip ɗin nan, sai ka sake taɓa next ɗin nan, sai ka sake taɓa wannan next ɗin, sai ka taɓa wannan skip ɗin, sai ka taɓa surely. Tana kawo ka nan, sai ka taɓa experience, immediately experience. To, alhamdulillah, gashi yanzu har mun fitar da ita daga security da ke kanta. Bara mu shiga domin mu ga model ɗinta. Ga ta Gionee 5001S, yadda ake cire mata security kenan ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Ga ta Gionee 5001X, yadda ake cire mata security kenan cikin sauƙi ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ka biya don a cire maka ba. Ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV da kuma gyaran waya da flashing, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin.
Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.